Sunana Honorable Musayyib Kawu Isa, ni ne Managing Director na Kano Zoological and Wildlife Management Agency. To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗauko ni ya bani matsayi na Managing Director na wannan ma'aikata da zumar a zo a mata gyara, a samar da abubuwan da suke na sababbi waɗanda za su inganta ita wannan hukuma. Tun daga lokacin da Allah ya sa muka zo, mun duba gidan nan, mun zauna da ma'aikata, mun tantance abubuwan da za mu yi, mun tantance abin da za mu rubuta mai girma gwamna, wanda a yanzu wannan magana da nake muku tuni abubuwa sun yi nisa na ganin yadda za a haɓaka wannan gida ya zama sabo fil insha Allah. Ai shi wannan gida ba ɓoyayye ba ne, kasancewar dama a gurin zuwan mutane ne domin shaƙatawa da kuma yawon buɗe idanu da neman ilimi. Saboda haka ba ɓoyayyen abu ba ne ba, al'ummar jihar Kano da ma sassan duniya gabaki ɗaya da suke iya zuwa wannan gida sun san a yadda yake. Kuma alhamdulillah, zuwa yanzu mun ɗauki abubuwa na gyaran wannan gida kai tsaye, waɗanda za mu iya a cikin gida muna yi, waɗanda kuma sai mun dangana da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, muna rubuta masa domin ganin an samu abin da ake da buƙata na haɓaka wannan gida. A wannan gaɓar nake so ne wa al'ummar jihar Kano bishara ko albishir cewa mai girma gwamna ya tashi tsaye domin ganin ya canja fasalin wannan gida, a sake gina shi ya koma sabo fil yadda zai tafi kafaɗa da kafaɗa da sauran gidajen zoo na duniya baki ɗaya. Kuma akan wannan aikin ake, in Allah ya yarda za a ci gaba. To, alhamdulillah, shi gyare-gyaren wannan gida, kasan gida ne da aka gina shi shekara 50 da wani abu baya. Saboda haka abin da aka gina shekara 50 baya zuwa yanzu, ka san cewa ko da yaushe a cikin gyare-gyare yake. Mu ba mu ƙasa a gwiwa ba, duk sanda aka rubuto takarda na gyaran wani ko animal enclosure ne ko ina ne ma dai a gidan nan, muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ba da approval a je a gudanar da wannan aikin. Zuwa yanzu muna da aikace-aikace bila adadin. Manya daga ciki shine na sanya sola a cikin gidan nan, musamman ga administrative blocks, da kuma sanya sola wa su burtsatsunan mu domin su koma suna amfani da hasken rana gurin samar da ruwa a gidan nan. Wannan ya haɗa da gyaran neighborhood watch corps office da muka yi, yana nan a cikin gidan nan ana amfani da shi, da sauran gurare bila adadin da muka gyara. Wannan kuma za mu ci gaba da yi insha Allahu da abin da muke iya samu a wannan ma'aikata. Kuma mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙari gurin ya ga ya taimaka mana gurin sauke wannan nauyi da ya ɗora mana. To, kafin na amsa wannan tambayar, farko zan fara yi wasu sauran shugabannin baya da suka gudana a wannan gida, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su na ganin sun yi abin da za su yi domin haɓaka wannan gida. Amma burin kowa shine ya zo ya yi abin da ya fi na wani. Insha Allahu za mu yi abin da al'ummar jihar Kano shekara 100 in Allah ya yarda mai zuwa za a tuna cewa a zamanin MD wane aka yi wannan aiki. Wannan kuwa shine albishir ɗin da na yi a baya na cewa a yanzu haka mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗauki gaɓara ta canja fasalin gidan nan. Ta yaya zai canja fasalin gidan nan? Sai abin da muka rubuta masa. Abin da muka rubuta masa ya gamsu da shi, da shi zai yi aiki, ya zo ya gyara gidan nan a zama sabo irin wanda muke iya gani a faɗin duniya baki ɗaya. Duk da cewa dai gidan zoo na jihar Kano har a yanzun nan ba ma a Najeriya ba, a yammacin Afirka gaba ɗaya babu gidan zoo. In dai kana magana gidan zoo ne ba game reserve ba, babu gidan zoo ɗin da ya kai na jihar Kano. Muna alfahari da wannan, kuma Kano za ta ci gaba da riƙe kambunta in Allah ya yarda. Ƙarƙashin wannan shugabancin namu, mai girma gwamna zai gyara gidan nan, al'ummar jihar Kano za su shaida, na duniya ma baki ɗaya za su shaida cewa wannan aiki an yi shi, kuma an ci gaba da samar da sabbin dabbobin da za a kawo waɗanda mutane ma ba su saba ganin su. To, ai abubuwa ne da yawa. Misali, mu ɗauki ɓangaren dabbobi waɗanda su ne farko, wanda dan su ake zuwa gidan nan. Don ba dan dabbobin ba, da yawan mutane ma ba za su zo ba, saboda abubuwan da ake iya gani watakila za a iya ganin su a wurare daban-daban. Kamar in ka ɗauki dama ɓangaren dabbobin nan, mu a nan mun zo mun samu ana iya yin wasu abubuwa na kawo dabbobin. Akwai dabaru da ake yi, akwai hanyoyi da ake bi na rubutawa wasu hukumomi. To, muna iya bakin ƙoƙari mu ga mun yi wannan. Kuma ko a yanzun nan akwai animal exchange da ake yi tsakanin wasu vendors ɗin ko kuma da wasu gidajen zoo ɗin. Za mu iya bakin ƙoƙari mu ga waɗannan dabbobin da ba mu da su a nan, duk da yake dai mu namu suna da yawan gaske fiye da sauran gurare.
Amma in Allah ya yarda za mu haɓaka gidan nan, dabbobi da yawa za mu sake kawo su, duk da dai yanzu ma muna kan kawo su. Nan kwanan nan mun kawo gauraka, mun kawo ɗawisu, mun kawo babba da jaka. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo ire-iren waɗannan dabbobi saboda mutane su zo su kashe kwarkwatar idonsu. To alhamdulillahi, a wannan gaba zan fara gode ma'aikatan gidan nan, tunda kan daraktoci zuwa kan yan casual staff ɗin sun zo mun zauna da su kafin sallan nan. Kowa na karɓi abin da ya kamata na karɓa a gurinsa na shawara. Wannan ce ta sa muka kira jami'an tsaro muka zauna da su. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce masa da farko sai dai mu masa godiya da ya ɗauko ni ma ya kawo ni wannan matsayi muke tafiya a cikin gwamnatin nan muke ba da gudunmawa. Muna gode masa ƙwarai da gaske domin ya nuna shi jajirtaccen mutum ne kuma yana tafiya da matasa. Mafi yawa daga cikin maƙarraban gwamnatinsa matasa ne, kuma ya yarda da matasan nan, shi yasa yake ɗaukan positions yake ba su. Mu kuma shi yasa muke ta yin bakin ƙoƙarinmu domin ganin ba mu ba shi kunya ba. Muna ganin in Allah ya yarda mai girma gwamna ya ci gaba da tallafa mana a yadda yake yi a yanzu, to za mu kai gidan zoo inda ba a tsammani insha Allah a faɗin duniya. Wannan faɗa wa mutane muke yi, muna jin yana fitowa ne daga zuciyarmu, ba wai iya baki ba. Mun ɗauki aikin nan da gaske, za kuma mu ci gaba da yin sa. In Allah ya yarda ba za mu ba shi kunya ba. Kuma nan gaba kaɗan muna fatan shigowarsa wannan gida domin ya zo ya gani da kansa. Na san yadda yake zuwa gurare da hukumomi daban-daban. Yana fita ne abun alkhairi na biyo baya. Shi yasa muke ta bi sau da ƙafa domin ganin ya shigo, kuma ina da yaƙinin dab yake da shigo cikin wannan gidan zoo. Kuma muna yi wa al'ummar jihar Kano bayanin cewa in dai ya shigo to za a ga abin da ba a tsammani. Yanzu ma bai zo ɗin ba, rubuta masa muke yake aiki, ballantana da ya zo ya gani da kansa, to muna tabbatar insha Allahu za a samu abin da ake. To alhamdulillahi, su ma'aikatan gidan nan a duk inda na samu dama ba ni da bakin magana a gare su sai dai in gode musu. Domin da farko da na zo gidan nan na nemi haɗin kansu, sun bani haɗin kai. Da su muka samu duk nasarorin da muke samu a gida. Duk in dai mun zauna mun yi management meeting, an tattauna akan wani abu, an cimma matsaya, to bana sauka da kan wannan matsayar, domin na tabbatar su waɗannan mutanen da muka zauna muka yi wannan meeting ɗin da su suna yi ne domin bunƙasa wannan gida. Ina gode musu ƙwarai da gaske, da su da dukkan sauran ma'aikatansu ga baki ɗaya, har 'yan casual staffs mu, domin waɗannan mutane jajirtattu ne. Da ana samun ire-iren waɗannan ma'aikata a sauran ma'aikatan gwamnati, to da na tabbata aikin gwamnati ba zai zamo ya zama abun wahala ba. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ina kira a gare su su gaba da jajircewa.
Me saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
To a saƙona ga al'ummar jihar Kano shine a ci gaba da ba wa gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf haɗin kai gurin ganin ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata. Bawan Allah nan kullum a cikin ƙoƙari yake yi. Muna buƙatar addu'o'i, muna buƙatar dukkan abin da za ku iya da shawarwari domin ganin an gudu tare an tsira tare. Idan mai girma gwamna ya samu nasara, al'ummar jihar Kano ce suka samu nasara. Titina da ake yi, makarantu da ake yi, duk su waye suke amfana? Al'ummar jihar Kano ne suke amfana. Wannan muke kira a gare ku da dukkan abin da za ku iya ku yi, ku taimaka wa gwamnati gurin ganin ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.